Sunana Ibrahim Muhammad Inuwa, wanda aka fi sani da Ibrahim Wali ko kuma Abu Hamdan, wanda ni haifaffen wata unguwa ne da take nan cikin garin Bauchi wanda ake ce mata Mabuga, amma yanzu ina zaune a Fadaman Mada. Wannan gidauniya da nake jagoranta abubuwa ne wanda kusan duk wanda ya ji dama an ce Charity Foundation, abu ne wanda ya ƙunshi ya za a yi a tallafa wa gajiyayyu, marasa ƙarfi, marayu ne, za ka ga almajirai ne, duk dai wanda yake da buƙatuwan taimako muna da hali mukan taimaka. Sannan bai tsaya a nan ba, har da abin da ya shafi ilimummuka, wanda za ka ga lokaci bayan lokaci mukan haɗa daurori, musamman kamar lokacin hutu na 'yan makarantu da kamar lokaci na Ramadan. Duka wannan daga cikin ayyukanmu ne. Sannan sai abin da ya shafi zuwa kamar gidajen marayu da muke da shi a jihar Bauchi da asibitittuka, duka waɗannan daga cikin ayyukanmu ne. Kuma sai ya za mu yi mu samar da ruwa waɗanda suke wajejen da ba su da ruwa, musamman mutanen da suke alƙarya kenan, ko mu ce alƙaryu ko cikin jejjika, kamar za ga Fulani. Sannan da abin da ya shafi hatta masallatai da suke wannan wajen, muna ƙoƙarin mu ga ya za mu yi mu sama musu waɗansu abubuwa, ko dai gina masallacin, ko kuma abin da ya shafi gyara masallacin, ko kuma abin da ya shafi waɗansu kayayyaki da suke buƙata. Har ma da su masallatan muna da ɗan program da muke na ɗan zuwa da'awa, duk a ƙarƙashin wannan foundation, alhamdulillah.
Kamar me kuka yi la'akari da shi ya sa kuka samar da wannan gidauniya?
Alhamdulillah, abin da ni la'akari da shi shine wani lokaci da na tafi karatu ƙasar Ghana, na je na yi karo da Larabawa da suke zuwa wannan wajen da kuma ma Turawa waɗanda suke yin irin waɗannan abubuwa kala-kala. Suna da anshiɗa kala-kala da suke yi domin su sama wa mutane sauƙi a cikin rayuwarsu, kasancewan shugabanninmu za mu ce na Afirka ba su iya sauke nauyin da yake kansu, ko da wala Allah suna da uzuri a kai ko ba su da shi. So akwai buƙatuwan ni irina irinka da kuma waɗanda suke da hali su ga sun yi wani abu waɗanda za su dinga sama wa mutane sauƙi ta wajensu. Wannan shine gaskiya maƙasudin yin wannan abin da yanzu muke kai, alhamdulillah.
Kamar wasu nasarori aka cimma daga kafa wannan gidauniya zuwa yanzu?
To alhamdulillah, nasarorin da muka samu shine dai na farko, cikin wannan gidauniyan akwai yara waɗanda marayu suna tafarki na neman ilimi, waɗanda alhamdulillah waɗansu sun yi nisa a ɓangaren ilimi. A ɓangaren addini akwai wanda yanzu haka sun haddace Alƙur'ani, a ɓangaren boko kuma akwai wanda suna school of nursing, a ƙarƙashin wannan akwai wanda kuma sun gama secondary school dai haka.
Kamar haka na san irin waɗannan abubuwan ba a rasa su da ƙalubale haka. Kamar wasu ƙalubale kuke fuskanta?
Eh to alhamdulillah, kamar yadda kace ƙalubale, babu wani abun da bai da ƙalubale. Ƙalubalen dai kamar yadda kowane abu na tafiyar da zamani za a ce akwai ƙalubale, misali financially, wanda muna da ayyuka ko muna da burin ayyuka, za mu gani wasu ayyukan ga su nan mun yi capturing data ɗinsu ma, to amma rashin wato kuɗi yakan sa abin ya dinga tafiya ba yanda muke so ba. So wannan shine babban ƙalubalen mu gaskiya. Babban ƙalubale shine irin wannan abun ya shafi kuɗi.
Ta yaya kuke iya gano mutanen da ke da wata buƙata?
Alhamdulillah, hanyoyi biyu ne kusan da mu ce manya. Na farko, ko an kawo mana cewa ga wani matsala da aka gani a waje kaza, to mu ko sai mu ga ya za mu yi mu bibiyi wannan matsalan mu ga mun magance. Hanya na farko kenan. Hanya na biyu kuma, mu da karan kanmu, ko a hanyar zuwan mu wani waje muka gani, ko kuma a'a mun je ne muna tafiya kamar yadda na ce muka je sai muka gani, ko kuma daman muna da buƙatuwa, muna da wani aiki ko wani bawan Allah, misali akwai donor wanda shi donor ne ya ba da dukiya amma yana so a yi abu kaza ne. So kaga dole sai mu nemi waɗanda suke da wannan haƙƙin abun domin mu aiwatar musu. So amma galibi in an kawo mana abu sai mu ɗauki capturing data ɗin mutum mu je kuma mu ga eh abin lallai ana da buƙatuwa akan kaza. So wannan hanyoyi guda biyu ne zan ce a taƙaice da muke bi ta wajen gabatar da ayyuka.
A yanzu a Najeriya ana cikin yanayi da al'ummar ƙasa ke kokawa da halin matsi da tsadar rayuwa.
Na'am.
Kamar akwai wani canji da kuka gani daga yanayin zuwan mabuƙata gurin ku, ma'ana ƙaruwa suka yi ko raguwa?
Subhanallah, lallai ƙarƙashin wannan gaɓan ƙaruwa yau da kullum ma ake. Yau da kullum da ka ga mabuƙatuwan suna buƙatuwa, suna ƙaruwa akan wato lissafin da da muke da shi. Misali da za mu ga idan aka shiga Ramadan mukan ga wani irin ƙoƙari za mu yi Galibi ma ƙoƙarin mu yakan taƙaita ne akan yara marayu, mu ga ɗan wani lokaci an ɗan ba da ɗan wasu abinci haka an raba wa marayu, ko kuma lokacin sallah an ɗan musu kayayyaki na sallah. To subhanallah, wannan karan masu iyalai suna da tarin yawa cikin mabuƙata, ba ma iya marayun ba. So abin ya ƙaru ne gaskiya, kamar yadda aka sani duk ƙasan ne ma.
To ku kun samu kamar ƙarin kuɗin shiga da kuke iya tallafawa sakamakon an samu ƙaruwar masu zuwa da buƙata?
To alhamdulillah, gaskiya mun faɗaɗa nema dai, amma ba mu samu ƙarin ba, sai dai muna kyautata tsammani a wajen Allah subhanahu ta'ala bisa ga kyakkyawan niyyar mu ɗin za a samu.
Kasancewarka wanda yake aiki ko jagorantar wannan gidauniya da kuke fama da al'umma, idan kamar aka ajiye ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya, da gwamnan jihar Bauchi, game da wannan me zaka ce musu?
Na'am. Alhamdulillah, idan da za a ajiye ni a gabansu, abu na farko kawai don sa lallai su ƙara buɗe kunnuwansu, su ƙara watsake idonsu. Al'umma suna cikin wani hali wanda wala Allah wani saƙon baya zuwa wajensu na koke-koke, wala Allah wani saƙon baya zuwa wajensu na tashin hankalin da al'umma suke ciki. To sai su ƙara buɗe kunnuwansu, su ƙara buɗe idanuwansu da kuma zuciya na tausayi. To ina ganin wala Allah idan hakan ya faru gare su, za su ƙara ƙarfafawa, su ƙara taimako akan halin da ake ciki, su ƙara wato ya za su yi su tallafa wa al'umma. Domin gaskiya al'umma suna da buƙatuwa sosai a cikin halin da ake ciki yanzu haka.
Ban sani ba ko kuma nan gaba me kuke so ku cimma?
To alhamdulillah, yanzu a tsarinmu da yake gabanmu kai tsaye yanzu muna da tsari na zuwa gidan wasu marayu da muke so mu kai musu ziyara. So galibi kuma muka je irin wannan daman, kafin mu je mukan ɗan san yawan su, sannan mu san meye suke ɗan buƙatuwa wanda bai fi ƙarfin mu ba. Ko kuma mun ji abubuwan buƙatuwan sai mu ga to wanne ne mu za mu iya, amma ziyaran da ƙarfafa su a matsayin don su marayu su ji cewa maraici ba shi zai hana ka zama wannan gaba ba. Hasali Malam Bahaushe ya ce ai ba a maraya sai rago. Wannan shine makasudin zuwan mu, shine abin da yake farkon before shiga Ramadan, aikin mu na farko kenan. Sannan sai abu na biyu wanda muna so mu shirya daura a cikin wannan Ramadan ɗin kamar yadda muke na ilmiya, wanda ana ba da ilimi ne, akwai ɓangaren hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ɓangaren azkar, akwai ɓangaren abin da ya shafi Alƙur'ani, ilimi tare da kuma da tarbiyya, wanda su ne babban abu dai guda biyu. Na uku su shine abin da ya shafi ciyarwa a wannan wata mai albarka, muna da wannan tsari. Sai abu na huɗu shine abin da ya shafi kayayyaki wa marayu da marasa galihu. Wannan su ne abubuwa guda huɗu da yake gaban.
Daga ƙarshe, idan ka samu irin wannan damar ta ganawa da 'yan jarida, ban sani ba ko akwai wani abu da kake son faɗa?
Eh to alhamdulillah, abin da nake son faɗa shine a wannan lokaci 'yan jarida ina ganin cewa abin da ya kamata su ƙarfafa wajen ya za su yi su buɗaɗa tallansa ko kuma yaɗa shi wa al'umma shine ya za a sama wa al'umma sauƙi a cikin wannan halin da ake ciki. Ɓangaren 'yan kasuwa ne, ɓangaren shuwagabanni ne, ɓangaren masu hannu da shuni. So 'yan jarida suna da wato role da za su taka mai tarin girma. Kasancewa yanzu rayuwan gaba ɗaya, addinin mu, kasuwancin mu duk na ɓangaren abin da ya shafi wato wasa'il ilan, wato wa'innan ɓangaren. So kaga suna da daman da su ma za su dama mai girma wa al'umma wanda za a iya samun sauƙi ta sanadiyansu.